Kundin Hausa Novels, masarubuɗan littattafan Hausa. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa, ta yadda za mu dinga an tayo muku sabbin littattafanmu. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Matar So na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wacce aka fi sani da Real Mai Dambu, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abbain Dausayi. ‘Yan uwana sun zage sosai gurin hidimar suna wanda baya cikin lissafina. Sai da mama ta yi min faɗa sannan na yarda aka wanke min kaina, inda suka kawo kayan gyaran gashin har gida. Ana jibi suna Anty Asma'u ta zo daga Abia. Washegarin zuwanta suka shiga aiki don buhu 3 Ahmad ya kawo na fulawa da man gyaɗa da duk wani abun buƙata na kayan suya. Aman kuwa ya ajiye mana kayan abincin suna. Alhajin su Dadi raguna biyu ya kawo, sai garar Farida da akwatinta guda uku. Tsabar son kai nawa ne ƙarami, duk sauran na yaran ne. Ta ɓangaren Suleiman kuwa duk abin da uba yake yi ya yi mana komai. Har famfas leda biyu ne. Duk wannan hidimar da yake mana ni haushinsa nake ji wallahi. Don haka kawai zuciyata ke sa ni jin zafin shi. Balkisu akwatuna biyu ta yi mana, banda na Sadiya da ƙannen Yunus da sauran dangi sai da Umma ta yi ta faɗa. Yasin ko a jikinsu. An zo za a min lalle na ce ni ba na so, Rahila ta ce ba ki isa ba Maryam, wallahi sai an yi miki. Dole suka min. Aka zana min lalle ja da baƙi, ana gamawa na kalli yatsun hannuna. Ya na ji tsigar jikina ya miƙe. Yunus. Zuba min ido suka yi don ban mantawa ranar da na yi lalle ja a hannuna. Kamar ya cinye hannun tsabar abin ya mishi, kuka na sa musu sosai. Sam yanzu ba ni da juriya da haƙuri don na lura kamar Yunus ya tafi min da su ne ya bar ni fanko mara juriya. Ranar suna an yi hidima sosai wanda sai da aka yi da gaske da ni na iya sakin jikina. 'Yan Zaria kuwa kamar su ɗauke Hassan da Haka aka bar musu sunansu. Hassan ya ci sunan Yunus, Hussein kuma Samir. Bayan an watse 'yan uwana suka shiga duba kayan da aka mana cike da mamaki suna faɗa min. Murmushi na yi don fitowa na kenan daga wanka na same su sun baza kayan. Yanda ya tafi da fatan na sake samun wani cikin da yaran nan, ai wannan wanda ya tafi da fatan na sake samun wani ciki da yana nan, ai wannan wasa ne don na fi kowa sanin waye Yunus. Ko matan shi da na samu ba su san shi kamar yadda na san shi ba. Duka Rahila ta kai min cikin tsokana ta ce yarinya ta ji yaren Nobel. Tsaki na mata don na san fassara ni ta yi da other side. Haka suka gama ganin kayan har kowacce mijinta ya zo ya ɗauke ta. A hankali komai yake tafiya musamman kwanakinmu. Kafin ka ce me har mun yi 40. Shirya mu Umma ta yi yayanmu ya kai ni na musu kwana 2 na dawo. Al'amarin Ubangiji tare da neman yardar shi, Ummana ta sa ni a gaba da addu'ar dangana da haƙuri. Dama ni ɗin ba ma'abociyar kwaramniya ba, sai wani nutsuwa ya shige ni da kamala. Ga shi dai ban cika 20 ba, amma na koyi wani dattako a gurin Ummana. Haƙuri yayin da aka zalunce ka, shanye ɓacin rai yayin da aka zage ka, sadaukarwa ga abin da ka fi so da buƙata, jajircewa ga neman nasara a rayuwa, wanda hakan ce ta faru da ni. A cikin shekaru 1 da watanni nake zaune a gida, don yarana yanzu su ke da shekarunsu ɗaya kenan masha Allah, ga su nan kamar wasu zakuna, ga ƙiriniya da kujiba-kujiba. A yanzun da yayanmu ya nema min NCE don shi na ce zan yi duk da kowa bai so ba. Na zaɓi abuna hakan don ba na son dogon karatu. Son guy, kana nufin wani aiki ne ya faɗo daga sama? Zan ci kai, ka ji min shege, kana wasa da son guy ne, ni fa ba ƙaramin ƙwaro ba ne. Don haka an ba ni tramol da Emzolyn na saka a jakar 'yar gidan ministan tsaro, za ta tsallaka Saudiyya. Kut, nawa aka biya ka? Miƙewa ya ce uwa ni ba ta ce je ka ka gani ba. Tafiya ya yi ya bar abokin da cizon yatsa. A cikin 'yan kwanakin nan Suleiman ya takura min sosai da saƙon shi. Ya fi sama da 100 a wayata. Ga shi ya shige wa 'yan gidanmu, alkhairi yake musu kamar wani sauna. Ranar Juma'a na dawo daga makaranta na ga baƙi a cikin falon baƙi. Da ke kana iya hango su ta glass ɗin window. Ga takalmansu nan a zube. Shiga gida na yi na samu Ummana a ɗakinta, zama na yi sai ga 'yan biyu sun ɗebo jiki da tafiyarsu da bata wani ƙwari ba suka zube min a jiki.
Wash mazaje za ku karya ni, ku bar ni na huta mana. Dariya Umma ta yi mana musamman yadda ta ga Hussaini yana tura baki alamun zai sha nono. Ta san yanzun zan gudu, don yaran suna shan nono sosai. Ni kaina kamar zan faɗi idan suka zuƙe. Ba ta gama dariya ba na miƙe zumbur ina dariya na ce mazaje tsoro kuke bani. Idan kuka fara shan nono ba kwa tuna komi sai shi. Yauwa Ummana, na ga baƙi a gidan nan, lafiya dai ko? Zauna Maryam mu yi magana. Zama na yi a gabanta ina kallon ta don na ga babu wasa a fuskarta. Dama kakansu 'yan biyu ne ya zo nema wa ƙanin Yunus aurenki. Sai baban Faruk da ya zo neman Gausiyya ta koma. Miƙewa ne a kiɗime na ce na shiga uku na lalace Umma, kuna ƙaunata kuwa? Don Allah ku rufa min asiri wallahi ba na son Suleiman. Umma mijina fa yana raye. Kuka na saka mata wanda ya sa yaran firgita suka fashe da kuka su ma. Umma ina zan kai yaran nan, me zan ce musu? Idan kuma babansu ya dawo a ce na yi haƙuri don na tara wasu yaran ko yaya? Kun ga gawar shi ne? Babu wanda yake da yaƙinin ya mutu. A kan me ba za ku ba ni damar kaiwa shekaru 4 ba? Ba za mu ba ki ba saboda ba ma ƙaunar ki. Mahaifin shi ya ce an binne shi a inda ya mutu. Wato har kin kai wacce za ki faɗa mana ba ma ƙaunar ki, to mun gode Allah ya shirye ki. Tana gama faɗa haka ta bar ni a ɗakin. Tashin hankalin da na shiga ba iyaka. Wani tausayin kaina nake ji, ga shi abin an saka auren sati 2. Duk na gigice na fita hayyacina sai rama nake yi. Anty Gausiya kuwa ranta rawa yake za ta koma gidan mijinta. Matar Sulaiman har saƙo take turo min na yadda za ta wulaƙanta ni. Zafi uku, ga tashin hankalin da nake ciki, ga fushin Umma wanda yake yawo a jinina, ga exam wanda ban san me nake yi ba. Na bi Umma na ba ta haƙuri ta ƙi kula ni, sai ma zuba min idanu da ta yi. A ɓangaren Suleiman kuwa ya haukace da murna duk da wannan bai taɓa zuwa ba sai saƙo. Ana biki saura sati guda aka kawo kayan lefe wanda kallo ɗaya za ka musu ka san an ci ƙaniyar naira, ko kallo ba su ishe ni ba. A yau ƙasar Saudiyya ta kama wata matashiya ɗauke da miyagun ƙwayoyi 'yar ministan tsaron Naija. Abin da ya ɗauki hankalin ɗimbin al'umma inda akalar duniya ta juya al'amarin. Lokaci guda mahaifinta ya haukace har da yunƙurin korar mutane da dama a cikin gidan shi. Kafin wani lokaci har an shiga tattaunawa tare da tsananta bincike tun daga fitar yarinyar har zuwa airport. A nan aka saka idanu a kan CCTV, nan suka gano fuskar Sonboy da lokacin da ya fakaici jakarta ya saka mata ƙwayar. Take aka yi kwafi ɗin hoton shi aka miƙa wa sojoji da 'yan sanda tun daga Abuja har zuwa sauran state ɗin. Nan aka shiga muhawara yanayin saka ƙwayar irin ta Yunus Marafa ne. Me ya sa shi ba a yi magana ba ko don an taɓa 'yar minista? Ai shi ma mahaifin shi tsohon sakataren gwamnatin tarayya ne. A cikin awa 11 aka kamo Sonboy wanda kafin a kawo shi ya ci mugun duka. Sabida sojoji ne suka cafke shi a Birnin Gwari. Tsabar ya ji wahala tun kafin a kai su ya ce zan faɗa muku. Nuriya kishiyar mamanta ce ta bani ƙwayar na saka mata. Wani soja ya zabga mishi naushi ya ce, ba yau ka saba ba, za ka faɗa waye da waye ka sawa. Lokacin da Suleiman ya ji labarin an kama Sonboy, haɗa komi nashi ya yi ya bar garin Zaria baki ɗaya inda ya yi ƙoƙarin barin ƙasar. I, ni ne na saka wa Yunus Marafa, shi kuma ƙanin shi ne ya bani aikin. Ba su ƙyale shi ba suka yi mishi laga-laga. Ko da suka isa Abuja kallon Sonboy minista ya yi ya ce ku karya min ɗan iska. Don ya sa ni kusan mutuwa da taimakon su waye kake wannan aikin a filin jirgi? Da taimakon ma'aikatan gurin wanda nake sayen su. Ku karya min ɗan banza, yau za mu kai shi ƙasar Saudiyya na dawo da ita. Sai kuma maganar Yunus Marafa shi ma yanzun za mu je ofishin jakadancin China mu nemi diyyar kashe shi da aka yi ba tare da haƙƙin shi ba. Shekara ɗaya baya da alƙali ya yanke hukuncin Yunus, za a kai su inda ake gabatar da hukuncin. To a lokacin ƙungiyar siyasar da take gudanar da mulki tana fuskantar barazana daga wata ƙungiya wadda har take zargin fatin mai mulki tana kashe mutanen da ba su ji ba ba su gani ba. Don haka suna kira da al'ummar China su juya wa wancan fatin mai mulki baya a zaɓe su. Abin da ya kawo ruɗani kenan a ɓangaren siyasar ƙasar sai aka dakatar da duk wani hukuncin kisa aka ajiye su. To a cikin haka aka manta da kes ɗin Yunus aka kai shi wani mugun gidan yari wanda aka yi ta azabtar da su. Ya fice hayyacin shi ya lalace idan ka gan shi matuƙar ba ka yi da gaske ba to za ka shiga ruɗani don ya yi baƙi ya jeme. Kullum ka same shi yana istighfari.
Don ya san haƙƙinmu ne yake bibiyar shi. Matsalar gurin shi baya jin yarensu, su ba sa jin English. Sai ya ajiye hakan a matsayin ƙaddarar shi, ko da mutuwa yana fata Allah ya yafe mishi haƙƙinmu. A Zaria kuma Mama Kilishi ce ta yanki jiki ta zube, sakamakon jin abin da Suleiman ya aikata. Ko da ta farka za ta yi magana Hajiya ta rufe mata baki. Haba Ruƙayya, sai ka ce ba ki san ƙaddara ba? Wannan aikin shaiɗan ne kuma na yi imani da Allah. Makahon so ne da tausayi ya sa Suleiman ya aikata haka, inda kowa ya san yadda Babangida ya zalunci Maryam. Wallahi ba ni da haufi a kan shi, don na san duk inda yake nadama yana tare da shi. Ki mishi addu'ar neman shiriya. Kar ki yarda zuciya ta kai ki ta baro ki. Mai da kai mama ta yi tare da zub da ƙwalla saboda baƙin cikin abin da ɗanta ya aikata. A lokaci guda aka kafa gwamnatin lura da abin da ya sami Yunus, inda aka tattauna da jakadan China. Kwamitin 'yar minista aka kafa zuwa Saudiyya. Na Yunus kuwa har da alhajin shi wanda aka mishi kiran gaggawa. Da zai tafi bai tafi shi ɗaya ba sai da ya ɗauki Aman da Ahmad. Sosai maza suka murza gashin baki da tattaunawa mai zafi inda aka koma har Kaduna aka duba kyamarinsu. Aka kuma samo bidiyon ba ɓata lokaci ba aka wuce China. Ina can hankalina a tashe ba na ko iya magana. Yaran kuwa su ma sai abin ya taɓa su, ba su da kuzari. Su ma sai suka koma gefe guda suna kallo na saboda rashin walwala na. Na kasa ba su farin cikin da nake ba su kullum, to yanzu ba na iya ba su. Wai kina nufin haka za ki shiga haƙƙin yaran da ba su da laifi? Me ye laifinsu da ba za a ba su abincinsu ba? Ƙarfi da yaji za ki mai da yara marayun dole? Idan kuma kin yaye su ne to ki faɗa mana. Tana gama faɗar haka ta yi ta ficewa abinta. Miƙa wa Hassan hannu na idanuna cike da ƙwalla na ce ba laifina ba ne, soyayyar mahaifinku ne ba za ta taɓa bari na na rayu da kowa ba sai shi. Ciro mishi nono na yi na miƙa mishi, kau da kanshi yana kallon ɗan uwan shi. Kama bakin nonon yayi ya gatsa min cizo wanda ya sa ni rintsa idanuna sai da ƙwalla suka zubo. Dama suna cike a idanun. Dariya ya kalli ɗan uwan wanda ya zo da sauri ya kama rigana, ni fa yarana ba su da wayo. Dan ba su iya ciro nono a riga ba sai dai na ɗaga musu. Ganin za su zuƙe ni na yi maza na ƙwace kaina ina musu dariya na ce bari na ba ku tea. Miƙewa na na ɗauki fida ɗinsu na wanke sannan na haɗo musu tea ɗinsu na miƙa wa kowanne. Jifa da fidar Hassan ya yi ya tsalla ihu har sai da mama ta shigo. Ganin fidar a ƙasa ya sa ta ɗaukar shi suka fita. Damo sarkin haƙuri, dawowa jikina ya kwanta ya ci gaba da shan abinci ina shafa bayan shi. Ni kaɗai ina zancen zuci. Ina yau da Yunus zai dawo ya ga yaran shi, ya ƙaunace su ya so su kamar yadda yake fatan samun su. I love you my man. A gaskiya Yunus ya shammaci zuciyata fiye da ƙima. Ba zan iya son wani namiji bayan shi ba don son shi daban yake a zuciyata. Ya Allah ka fi ni sanin sirrin sarari da na ɓoye, Ubangiji ya shigo da al'amarina. Ubangiji ya shigo al'amarina, haka na yi ta addu'a. Kwanan su Alhaji 4 a China suna bin gidajen yari sai da suka kwana 11 sannan suka yi katari da wani gidan yari da ke can iyakar China da Japan. A nan aka same shi a gigice sai dai ƙarfin ibada ya hana shi ɗimauta. Don azaba ake musu cikin dare a sakar musu wasu mugayen ɓeraye su yi ta cizon su. Yunus ya ga jarabawa amma duk da haka yarda da Allah da ƙarfin imani ya hana a ga tashin hankali sai dai a jikin shi wanda ya ƙare da wasu cututtuka da cizon ɓerayen nan. Yana sallar walaha aka buga ƙofar shi, bai amsa ba sai da suka shigo. Lokacin ya yi sallama ya kalle su, masu tsaron gidan yari ne, yana da labarin luwaɗi suke da fursunoni. Har a kusa da shi an yi abin ɗakin da ke gaban shi suka shiga suka yi da wani. Da ke Allah ya kare shi ba su taɓa yunƙurin taɓa shi ba, shi ma wani kwarjinin da ya yi musu a kan wannan abun. Nuna mishi ƙofa suka yi ya fita a hankali, mutum mai kuzari da haiba. Ya koma tafiya kamar ana tura shi. Har inda su Aman suke jira nan aka kai shi.
Fuskar shi nan ta haɗa ga shi ba ka ganin komi sai hanci da baki. Kafin ya iso Ahmad ya tare shi, rungume juna suka yi tare da fashewa da kuka. Alhaji kan bai iya magana ba. Sai kallon shi yake yanda ya koma. Murmushi yana buga bayan Ahmad ya ce haba mazaje, ka ce yanzu ka koma mataye. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.